Buƙatar nutsuwa da kyau. Kusan a ce ma kamar jami'a ce wannan taron. Shi wannan taron siffarsa siffa ce ta jami'a. Domin in an taru a jami'a sai a maluma ne suke haɗuwa, wannan ya zo i bayani, wannan ya zo i bayani akan matsaloli masu zurfi. To duk duniya ko ba matsala mai zurfi, ba batu mai zurfi irin zancen shugaba. Babu abu mai ƙabuli a gun Allah irin mutane su zauna su dinga faɗa shugaba. Allah yana son wannan. Da yawa za a ji a guraren maulidi ana kawo ƙissar sahabbai guda huɗu da suka zauna suna tattaunawa a junansu saboda wani haske na annabi da ya kwarara a zuciyarsu. Wannan yana cewa mamaki nake yi a ce ga ɗan adam har ya kai matsayin da Allah zai ce ya zaɓe shi. Shine annabi Adamu. Kai tsaye Allah ya ce inna Allah astafa Adama. Wannan sahabin ya ce wannan matsayin fa a duba shi da kyau. Sai wani ya ce duk da wannan mamaki ne a cikinsu, sai ya ce ni ko in na tuna cewa Allah ya ce wa kallama Allahu Musa taklima, to gaskiya ya ce wannan mukami yana ɗiban masa hankali, yana juyo da dubansa zuwa ga wannan matsayi. Wani ya ce a'a, in ka kalli annabi Isa ka ƙara mamaki, wanda Allah ya ce kalimatuhu alqaha ila Maryama wa ruhun min, shi ruhin tsarki ne. To kowanne dai yana faɗarsa yana mamakinsa. Sai shugaba ya fito. Na ce duk na ji mamakinku, na ji mamakinku. Kai kana mamaki Allah ya zaɓi annabi Adamu, kai kana mamakin matsayin annabi Musa, kai kana mamakin matsayin annabi Isa, kai kana mamakin matsayin annabi Ibrahim, wanda Allah ya ce wattakhadha Allahu Ibrahim khalila. Sai manzo Allah ya ce ala, ku saurara, wa ana habibullahi. Annabi ya ce to ni kuma ni ne habibullahi. Ya ce Adamu faman tahatahu ce tahta liwa'i, ce da annabi Adamu da wanda iyo ƙasan Adamu a gobe alƙiyama suna ƙarƙashin tutata, domin shine sahibul liwa'il hamdi, sahibul liwa'il hamdi. Sannan ya ce da halitta ni ne zan musu magana lokacin da ba mu iya magana. Ke sanda suka yi tawaga, ya ce ni zan musu bishara, ni zan gaya musu makoma. Manzo Allah ya ce shi ne ma shugaban 'yan adam gaba ɗaya. To nan zaman da aka yi makaranta ce, shi yasa za ka ji da yawa ana yin magana cewa a shuru, a nutsu, dan nan makaranta ce ta koyan soyayyar annabi. Soyayyar shugaba ake koya a nan. San manzan Allah, ka san ƙaunar annabi gaba ɗayan kayan da suke faɗin duniya ƙasa da sama babu kamar ta. Yanzu nan sai da ya faɗi haka.
Ita ce za ta shiga zuciyarka, kana a haƙiƙa kana naman daji, sai ka rikida sai ka koma cikakken mutum. Ai wahashiya ce tsantsa wanda bai dace da da'irar shugaba ba, to haƙiƙa ba mutum ba ne, dabba ne. Don aikin dabbobin zai dinga yi. Kisa za ka ji akwai wata take da Allah ke wa shugaba, duk inda zai faɗe shi mafi yawa in yi ne wa mutane bisharar zuwansa, sai ya ce huwa allazi ba'asa fil ummiyina rasulan minhum. Idan ya zo zai yi ayyuka, ayyukansa shine ya tullu alaihimu ayati. An san matsayin annabi a wajen wannan mukamin karanta ayoyin Allah. Bayan nan wa yuzakkihim, shi shugaba in ya zo aikinsa zai tsarkake mutanen duniya gaba ɗaya. Tazkiya sai annabi. Wa yu'allimuhumul kitaba, zai koya musu kitabu. Wannan zantuka ne, martabobi ne wanda sun fi ƙarfin a yanzu a gaya ma me suka kunsa. Wannan magana sun fi ƙarfin ka faɗa a faɗi kalmar a turo ma da ma'anar kalmar a wuce. Aikin da zai yi kenan. Kuma Ubangiji ce wa in kanu min qablu lafi dhalalin mubin. Kafin yayi wannan aikin duk kowa batacce ne. Aikin da zai yi kenan. Ba guri ɗaya ba kuma ba guri biyu ba ya faɗa haka manzon Allah zai. To shi kuma sai ya zama ga ɗan adam a duniya kafin ya gamu da waccan aiki na annabi, tilawatu ayat zikirul hakim, tilawatu ayatin lahi, da tazkiya da ta'lim. To gaskiyan mutum kaji Ubangiji ce wa in kanu min qablu, batattu ne fa gaba ɗaya. To ba wai ana nufin fa wai iyaka waɗanda kafin manzon Allah ya zo suna cikin wannan, har yanzu ma in dai baka gamu da shugaba ba aka kake. Wannan min lafi dalalin mubin din haka ne, mutum yana cikin batan. Don kuwa mutum hakika shi yadda aka yi shi, ai Allah ya faɗa ko innal insana khuliqa halu'a. Dan kar ma ce ba gane ma'anar ba, sai Allah ke ba mu fasara ma da kaina. Idza massahu sharru jazu'a wa idza massahu alkhairu manu'a. Fi illa almusallina, sai masu aikin annabi su ne ba haka ba. Shi ɗan adam mujarradinsa halu'i ne. Me halu'u? Allah ya ce da zarar sharri ya same shi, da ya ji zunguri ɗaya, to gabar da yamma, kudu da arewa, kowa ya samu labari. Halu'i kenan. Ya kwana biyu bai je ya samu komai a kasuwa ba, sai ta zuwa gurin su malam ana a taimaka mana da addu'a. Bala'i ya yi yawa, komai ya yi yawa, matsala ta yi yawa, larura ta yi yawa. Amma Allah ya ce wa iza masahul khairu manu'a. Amma fan khairi ya same shi, ba za ka samu labari ba. Ƙofan ma da za a yi bayanin wannan ba za ka samu. To saboda haka shugaba shine zai zo ka dace da sirrinsa, sai ka ga ka kai mukamin da za ka ɗau naka ka ba wani. Ka tashi daga halu'i kenan, abu ya juya, haske ya zo.
To saboda haka tabbas sufaye sun rabauta da babban alkhairi, sun rabauta da babban alkhairi, cewa san manzan Allah ya yi samara ta ƙaunar annabi ita ake gani a gurinsu. Samara amfanin san annabi shi ake gani a gurinsu. Na gaya wa 'yan uwa, akwai wani ɗan uwa da ya zo gurin Shehu Alharazim, ya ce shehi kai mun addu'a ina da matsala iri kaza. Shehi ya mar addu'a, da ya tafi kuma sai Allah ya biya buƙatar, sai ya kuma dawowa ya ce buƙatar nan ta biya, shehi ina so zan kawo maka naira 30,000. 30,000 ɗin fa ba fa ta yanzu ba, ba fa ta yanzu ba. 30,000 ɗin lokacin da an ce nemo 3,000 an haɗa ka da garari. Nemo naira 3,000 ka shiga aiki mai wuya. To irin 30,000 ɗin wannan lokacin, ya ce zan je in kawo maka naira 30,000. Sai ya kama hannun wani a cikin almajiransa, sai ya haɗa da hannun wancan ɗin, ya ce in ka kawo ka ba wannan, shi za ka ba wa, na ba shi. Ka ji ko? Na ba wannan yana da wata buƙata, ka ba shi. In ka ba shi sai je amfani da su. To wannan abun haka kawai zai iya yin haka? Ba wani dalili da zai jawo haka? To saboda haka mun gode Allah. A irin waɗannan gurare za ka yi ta jin waɗannan abubuwa. Waɗannan su ne majalisu waɗanda ba su ƙunshi komai ba sai soyayyar annabi. Nan gurin ba a cewa ma ga wani can bari a yi ta jefa masa maganganu. A'a, aikin da yake gabanmu ya fi ƙarfin wannan. Inda so ake zuciya ta ɗau haske, hasken shugaba. Mutum ya zuciyarsa ta kama wannan nuru ɗin nan. Wannan ko ka san ba ƙaramin aiki ba ne. Shi ne gwal ɗin da Allah yake nema. Saboda me yasa? Saboda matsayin shi wanda ake maganar a kansa. Shi ne afdalul khalqi alal idlaq. Shi ne wanda yawan kasara Ubangiji ba ruwansa da wannan kasarar akan wannan annabi. Yawa yanzu ko lissafi za a yi mu nawa ne a nan gurin? Muna da yawa. To ba mu ba, tun daga ɗan adam na farko har ɗan adam wanda daga shi ba za a kuma yin kowa ba. To wannan annabin ya fi kowa komai. Ka yi san ko wannan sai don baka da basira ko? Yanzu a nan garin nan ka ce ka fi kowa ilimi? Ya ba ka soma ba. Ka san ka ce ka fi wani, wani in ya zo ya fi ka. Ka ce ka fi kowa ƙarfi? Ka soma? An dai ka fi wani ƙarfi ba, kai ma wani ya fi ƙarfinka. To yanzu shi shugabanmu, duk martaba in dai mai kyau ce, to dole dole ne a ƙasa kake, shi ne a sama. Ba ma a ƙasa ba, in gashi to ba kowa. Shugaba kenan. In gashi in an faɗe shi a haƙiƙan magana shi ba a ƙara faɗa kowa. Saboda matsayinsa a gun Allah, saboda martabarsa. To a haka sai ka ji kamar magana ce mai sauƙi. Billahi lazi magana ce mai zurfi.
Mai zurfin gaske. Shine matsayinsa ne ma yasa kalma har ta koma mai arha. Ce ma ya fi kowa komai. In aka ce ilimi, in ka ji akwai wani a samansa, to in ka je gaban Allah ma wuta za ka shiga. Shi ya fi kowa ilimi dukkan halitta gaba ɗaya. Shi ya fi kowa ilimi, ya fi kowa kyau, ba taɓa yin mai kyau kamar sa ba. Ya fi kowa mutunci, ya fi kowa karamci, ya fi kowa kyauta, ya fi kowa haƙuri, ya fi kowa juriya, ya fi kowa sada zumunci, ya fi kowa yin al'amari cikin nutsuwa. Wannan shine shugaba. Duk gabaki ɗaya ma ƙarewa Ubangiji cewa yake yi, laƙad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarjullah. Ai mutane ba san shugaba ba ma. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarjullaha. Kaji wata kalma ko? Allah ya ce ku ɗinnan, to ku ɗinnan suwa kenan? Ai tun daga ɗan adam ɗin farko har na ƙarshe kowa ya shiga da ƙarka cikin kum ɗin nan. Shi yanzu ma saboda ƙarfin ma'asumancinsa, idan aikinka bai kamanci nasa ba a gun Allah ma baya so. Baya so. Sai in aikin da za ka yi ɗin ya yi kama da na shugaban. Sannan ne Allah ya ce liman kana yarjullaha wal yawmal akhirah. In dai kana so ka saba da Allah, ka dace da lamarin Allah, ka samu rahamar Allah, ka samu baiwar Allah, Allah ya ce wallahi sai ka bi hanyar shugaba Muhammadu. Idan kana so ranar kiyama a tashi ka cikin bakin girma, to ka ɗauki siffar annabi ka lulluɓa da ita. To saboda haka maganan nan ba fita wasa ba ce. Wannan taruka da kuke ganin muna yi ba ana yin su don wasa ba ne. Abubuwa ne masu ma'ana wanda so ake duk baka ɗau komai ba, ɗau ɗaya ma ka tafi da shi. Domin zance ne na muhalli nazarin lahi. Mahallu nazarin lahi, gurin duban Allah. Shi Allah yake duba. Shi Allah yake so. Shi Allah ya rataye baye-baye duka zuwa gare shi. Shi ne wanda da Allah ya dinga bashi, ya dinga bashi, ya dinga bashi, sai da aka dawo cewa abu ɗaya ne zaka ce bai bashi ba. A ce shi Allah ne, shi ne bai bashi wannan. Amma duk wani abu sai ya bashi. Manzo Allah fa mala, wanda ya kai kasaitar a gurin Allah, da Allah zai ce na yi kaza, kai ma shugaba ka yi irin wannan abu. To wa istaqulu lillazi an'ama Allahu alaihi, sai ce me kuma? Wa an'amta alaihi. Eh? Zubar da annabi mala, ka ji motsin wani nan gurin? Shehu za ka ji yakan yi wa irin wannan maganar idan ya faɗi mashhadin annabi mai tsada, sai ka yana fayalaka min mar'an hunaka wa masma'in hawahu habibullahi wa rusulu ma'utu fa aina diwan min za wa aina kalimuhu wa aina allazi naja wa masjiduhu alhut. Yanzu kana maganar annabi Allah yana cewa huwa bil ufuqil a'la summa dana fatadalla fa kana qaba qausaina aw adna fa auha ila abdihi ma auha. Yanzu kai ka so mazancen Duru Sinina inda aka yi magana da Annabi Musa. Yanzu kana magana wannan kayi zancen shi kan zama Annabi Musa. To shugaba haka yake. To duk waɗannan martabobi ga su kana kallon su ana gaya maka. To ruhin ita wannan makarantar tamu a ɗauko abin da ka san shi ba, amma akwai labule a cikin saninka. Yanzu ba labule a hakika ka san zaukin da Allah ya ce inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi. Allah ya ce ina yin ni kaina ina wa annabi salati.
Sallallahu alaihi wasallam.
Du mala'iku na salati suke wa annabi Muhammadu. To da Allah zuciyarka ta san waye annabi Muhammadun nan a makamin halar Allah da take masa salati, ka san waye shi?
Na.
Ka san sani kala kala ne ko? Sani kala kala ne. To a wannan duniyar sanin ka san shi. Allah ya nema salati, mala'iku ma duka su nema salati. Sai igayya kuma ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku mu'minai, sallu alaihi, sallu alaihi, ku yi masa salati, ku yi masa salati. To me zuciyarka take ji game da annabi? Ya yake a gurinka? Da wani idan kake kallonsa? Shine kusan duk mazmunin abin da na zo na tarar sai Liman Salih yana ta yin bayani. Kuma abin buƙata a nan shine ba karatun jarida ba ne. Shehi da yawa muka yi karatun a shifa abin da yake faɗa kenan. Jama'a ba fa karatun jarida aka biya ba yanzu, zancen annabi aka yi, zancen annabi aka yi. Kusan ƙarshe-ƙarshen rayuwarsa in yayi abu sai ka je na cewa haka mutanen Madina suke yi. Wannan fa maganan mutanen Madinan fa shugaba yake nufi. Shugaba alaihi salatu wassalam. To ya yake a gurinka? Gashi ma fada Allah ta baka aiki, ka ce ka dinga yi masa salati. To da Allah ya ce sallu alaihi, ku yi masa salati. To kai kamar yaya za ka yi masa salati? Kun ƙwaya ɗaya kai ya isa. To saboda haka yan uwa mu gode wa Allah, kuma muna buƙatar lallai soyayyenmu da annabi ta yi mana amfani. Gane ko? Soyayyarmu da shugaba ta yi mana tasiri, domin in sau da kake wa annabi bai maka tasiri ba, to magana ta gaskiya wannan soyayyar dai daga baki kake faɗa. Mun gani daga abubuwan da muka ji daga halayen su magabatanmu cewa san annabi yi musu tasiri ƙwarai. An zo an ce da Shehu Ibrahim, mugun mutumin nan fa ya mutu. Wani mutum ne bai da aiki sai ya zagin shehu kullum, inda duk zauna malam jafa'i jafa'i fa'i. Ran naka zuwa ka ce da shehu mutumin nan fa ya mutu. Shehu sai ina kashin gida kan kujera sai ita so i zauna haka, yayi ta tunani, yayi ta tunani, can sai ce alhamdulillah. Sai wanda daga cikin almajirai ce alhamdulillah mun ji daɗi. Shehu ya ce ba daɗin mutuwarsa na ji ba, Tunawa ne duk zagin nan da yake min, akwai ran da na taɓa jin ina jin haushinsa? Na bincika na ga babu. Isa na ce alhamdulillah. Kaji fa, akwai ran da na taɓa jin na kwanta da shi a zuciyata? To wannan mafi girman sirri kenan. Zuciyarka ya take kallon al'amura? Kana riƙe da carbi, zuciyarka ta cika dab da ƙin wannan, da ƙin wannan, da gaba da wannan. An ce Shehu Gibrima, wani ɗan uwa ya taɓa kai masa wani littafi. Shehu Gibrima ya ɗauka ko talifi ne na salati ko wani abu. Yana duba sai ga raddi yake wa wani malami, yake unguwar littafin ka. Sai kai ma ka tsaya ka gyara kanka tukun. Allahu akbar. Wannan tasirin muhabba ke san annabi ya shiga zuciyarka ya zauna. Kullum ka dinga ganin girman annabi har kai jallin da agunka ya fi ƙarfin a zo majalisa a zauna ka dinga kamo sunansa iri-iri kana faɗa. Har ikai jallin da ya fi ƙarfinka ana magana kana buga misali da shi, sai zama ka shiga duniyar gaskiya. Shugaba ba abin wasa ba ne. Sidi Muhammadu ƙarshen magana ne, ƙarshen lamari ne. Kowa yana jin irin abin da ake faɗa. Kafirai su ce da shi lasta mursala, kai ba manzo, kai ba annabi ba ne, kai ba annabi ba ne, lasta mursala. Ce Yasin wal Qur'anil Hakim innaka laminal mursalin. Waye kuma ike wannan difa'in? Allah ne. Suka zo suka ce mun tambayi malamanmu Yahudawa, sun ba da bayani, sun ce gaskiya kai ba annabi ba ne. Taro suka yi suka tafi gurin annabi, ce abin da ya kama gurinka mun zo mu ma bayani. Da wani bayani? Bayanin suwana ne da suwana da suwana masana ilimin littafi ne, ba mu muka faɗa ba. Suka je suka yi bincike, suka yi bincike, suka gano cewa gaskiya ba kai ne annabin nan ba, kai ba annabi ba ne. Ai kansa rufe baki mala'ika ya sauka ya ce lakinillahu ya shahadu bima anzala ilayka. Allah ce na ji wasu sun ce wa kai ba annabi ba ne, wasu su yadda ba. Allah ya ce ka gaya musu ni na yadda kai annabi ne. In kuma yawa suke takama da shi, wal mala'ikatu yashhaduna, mala'ikuna ma sun yadda kai annabi ne. Dan kasaita shugaba sai Ubangiji ya ce wa kafa billahi shahida. Kai shaidan mala'iku ma ni bata damun ba, ni kadai na ishe ka. Isa shugaba ba abin wasa ba ne. Baka ga yadda ambatansa yake yi ba, da Allah ya ce wa rafa'ana laka zikrak. Yanzu in ba shi ba ne ba an gaji da yin wannan taron ba? Eh, an gaji, amma saboda shi ne yanzu kan mu zo nan an yi waya tafi dubu akan yaushe za mu zo a zo a yi wannan taron. Ana tafiya sai a fara shirin na gaba kuma ya za a yi, saboda dalili shi aka ce da shi warafa ana laka zikira, na daga ambatanka ya Rasulallah. Ba a gajiya da faɗarsa, ba a gajiya da saurarensa, ba a gajiya. Abin girmamawa ne. Shugaba ba wasa ba ne. Warafa ana laka zikira. Wani ɗan uwa da muka haɗu da shi A Maka na taho, da yake kun ga yanzu an zo zamanin kana nan gurin yanzu watakila da na Amerika muke wannan karatun ko? Tun da ya ganni da ya zo ya rungume ni ya dinga kuka, ya dinga kuka, da har ya gama kukan sai share hawayen sai ya tafi. Ni ba mu yi magana komai da shi ba. Ka ji rafa zikir ko? Ashe akwai can wata igiya da ta haɗa mu da ni ba ni ne ma muradinsa ba. To wannan shugaba kenan, sirrin manzon Allah. Shugaba ba abin wasa ba. Kuma ba ran da ɗan adam karansa zai kai tsiko ici jarrabawa a gun Allah sai idansa ya kai yana ganin annabi ta wannan nahiyar. To saboda haka abin da ike gabanmu ba ƙarami ba ne. Tun kana jin abin nan nesa nesa, to magana ce wacce take billahi allazi la ilaha illa huwa, ran da ya fito ya hau kan al-maqamul mahmud, wanda rabbu yake cewa a sa an yab a saka rabbuka maqamin mahmuda. Kai da kai aikin daidai ka samu martabobi, wallahi sai ka fashe da kuka. Shi da na shi na da na ƙare ma hidima ya Rasulallah. Abun ba wasu ba ƙarami ba ne. Mu'amalolin duniya ga sunan ana ta yi, amma fa ka sani cewa da yawa akwai abubuwa waɗanda ko ɗan itace ka ɗauka sai Allah ya ma wa'azi. Ko? Yanzu ɗau gyaɗa ka riƙe, sai Allah ya nuna ma ya ce kaga abu biyu ne a jikinta ko? Akwai ainul muradi, ƙwayar kenan, akwai kuma ɗan rakiya. Ko? Ɗau gyaɗa ba abu biyu ne haɗa ba? Akwai wanda in ka ɓare shi ka cire shi, me za ka yi mar? A ajiyunka za ka zuba shi? In me amfaninsa? Yadda shi aikinsa ya kariya ga ainihin muradinka. To yau da yawa akwai waɗanda a mu'amalar rayuwa wannan ɓawon suka riƙe suka sa a jikinsu. Shi ɗan cikin sun wurgar da shi. Da yawa sai an je gaban Allah in suka fito da kayan sai su ga ɓawo ne wannan. Ina ƙwayar? Billahi allazi la ilaha illa huwa, wannan jauharin ƙwayar ta ciki shi ne Annabi Muhammad. Baya ga shi duk abin da ka sani ɗan rakiya ne. In Allah ya kai ka ga wannan manzilar shi kenan. In bai kai ka ga gane wannan ba, ba za ka gane ba. Ba kuma za ka ba. Ba kuma za ka hau nan gurin ba. To saboda haka abubuwa ne masu dukka ƙwarai. Amma Allah yana nufin bawa da alkhairi sai tara masa waɗannan abubuwa su kewaye shi. Ƙarewa ma sai ya haɗa ka da ma'abota abin. Yana da karamcin Allah in yana nufin ka da ka amfana da abu, to sai ya ɗauko waɗanda suke da abin sai ya haɗa ka da su. In Allah yana nufin taɓewar bawa sai ya ɗauko taɓaɓɓun ya yi ƙoƙari ya haɗa ka da su. Kenan taɓewa ta samu. In yana so ka nasara sai ya ɗauko masu nasara ya haɗa ka da su. Amma hakika ba wai don kawai ku wannan zaman ba ne, don wannan natijar ta fito a ƙarshe ne. Yasa ko waliyai da shehunnai da suke tare da muridansu ba zaman fada ba ne ai. Wane ne sarki, wane ne kaza, kawai bawa kai bawa na ne, ba haka ba ne. A jami'u du'a yad'una ila Allah la ila anfusihim. Duk shehunnai suna kiran mutane ne zuwa ga Allah. Ba ɗauko ka za su yi su ajiye ka a gabansu ba, su ce ni za ka kalla, ba haka suke yi ba. Aikin su su kai bayi ga Allah. Wal ummatu qasdi fihimu an asuqahum Ila hadratil barrir rahimi ilahina, in kai su ga Allah. Allah mun gode maka. Allah ya ƙara mana son shugaba. Kowa ya sani aikin da yake gabanka naka ne kai kaɗai, amma ɗan adam in ya zo sau da yawa tarayya sai ta ɗauke mar hankali, sai ita yin abin da shi wani ya gaina yin wannan abin. Amma kuma akwai ainihin tafiya cewa wannan tafiyar ya take. Ni ne wata kalma da makaranta na zamani suke amfani da su, at-turas da al-mu'asaratu da kuma al-asala. Wannan ukun to ka tsaya ka kalle su da kyau. Meye turas din? Yanzu ba maganar zancen annabi muke yi ba, wanda shi muka gada kabiran an kabirin. To gadan kenan. To shi gadan yana nan. To a wace mu'asarar muke da wannan gadan da muka ɗauka? To inda kuma rigimar take kenan. Shi hanyar daidai ne yadda muka gado tan a hannunmu, a haka take yanzu. Sannan kuma sai mu kallo al'asala, ya asalin abin yake da suka karɓo su waɗancan, mu ma muka karɓa a gurinsu, ya kuma mu muke yi yanzu. To saboda haka akwai zurfi sosai. Ka tashi da daddare kai ta yi wa annabi salati kullum, shugaba a zuciyarka kullum, kar ya bar zuciyarka kullum, zuciyarka ta dinga hauhawa sama cikin jin shugaba. Billahi la ilaha illa wato a nan magana take, domin ran da aiki zai zo kai kadai zai zo wa. Baka ga ranar ɗaukan makara kowa ta sarki kadai ake ɗauka ba, kuma a je kurin da an sa mutum shikenan an taho taho wadda babu tunanin baya. To me zai cin maka a gurin nan? Shine asalar da nake faɗa yanzu. Sai a ce da kai, ma ilmuka bi hazar rajul, kai ka san wannan? Ka tuna da wannan ranar, ka tuna da wannan, zuciyarka ta ɗau haske na shugaba. Malam kansu tambaye ka ma sa rusuna a gaban ka wallahi. To da haka lamarin nan ba wasa ba ne. Dangane da mu'asara, hatta abubuwan da muka ɗauko daga gurin magabatanmu, idan ya zo hannunmu kuma lokacin ya ga ya jirkita ya koma wani abu. Da gaske ne haka su ɗin magabatan haka suka yi. To saboda haka lallai jauharin ƙwaya ɗaya ne. Manzo Allah shine magana. So annabi, so annabi, gyara halayen ko da dama san shine gyaran, shine gyaruwa. Ya zama ba da'awa ake yi ba, so annabi da gaskiya bil haqqi. Manzo Allah yayi gaskiya, kai ma kai kwatanta gaskiya. Ka san ba yadda za a yi ka gaya wa kanka ƙarya ko? Sai dai kai wa wani ƙaryar daban, yana tsammanin gaskiya kake, kai ma ka san kuma ƙarya kake yi. To wannan shi kuma ba ƙaidi wannan. Saboda haka muna godiya ga Allah, Allah ya ƙara mana son shugaba. Yan wannan maulidi Allah ya saka muku da alkhairi. Ahalin duk da muka tsaya nan da su cikin hidimar shugaba, to Allah ya tanaji baiwa da ike wa ahbabu Rasulullahi. To ina roƙon mana Allah ya ba mu wannan baiwar. Allah kuma ka saukan mana da soyayya annabi a zuciyarmu. Allah ka na ‘'ya'yanmu da zuri'anmu, Allah ka ba da su a cikin soyayyar annabi. Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Allah ya sa ran da za mu bar filin nan Ya zama rana ce da za mu yi farin ciki, rana ce da za mu yi farin ciki, domin in dai ka za ka bar duniya ya zama za ka sadu da shugaba, farin ciki ya zo. Dan Bila haka ya dinga cewa matarsa tana wa tana cewa wata kalma, tana cewa wa huzna, wayyo bakin ciki na, yau mijina zai mutu. Bila da ya farfado sai ce kake kuma faɗa haka, ya za ki wa ɗara ba, yau farin ciki ya tabbata. Ki kya dinga cewa wa huzna, in zo duniya ina kukan kuma in koma ina kuka. A ka bar a gyara abin dai. An ka zo duniya kana kuka a ɗan jinjiri, to ka yi ƙoƙari ran da za ka bar filin nan kai ta murmushi kana jin daɗi. Amma an ka sake ran da za ka koma ma kukan za ka yi, a lissafi bai yi ba, ko ba haka ba? Lissafi bai yi ba, abin bai yi ba. Ka koma ran da za ka koma kana murmushi, haka yana cewa wa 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 ɗara ba. An ce a nan ma aka je na cewa gadan alƙal ahibba Muhammadun wahisba. Ya ce munna nake yi wallahi, ai goban nan zan mutu, zan sadu da shugaba da yan uwana sahabbai duk in je in haɗu da su. Ina ta munna don soyayya fa malam. Amma ran da mutum zai mutu ana daddanne shi malam, an kulle ƙofa, ina magana malam. Mutum kun wani ma ya dinga cewa rabirji'un, a ɗan dakata mu ko ɗan na gano abin da aka yi, tunda an ce fakashafna an ka gida ka fa basarukal yawma hadid, ido yayi kaifi, gani ya ka gano wani abu inda zaka wannan duniyar, ka san waye shugaba a cikin. To saboda haka sai mutum ya dinga cewa rabbirji'un, Allah ka ba dan mai da ni mana. Allah ya ce wallahi baka isa ba, ba za ka koma ba. A zo za ka tafin kuma ka ce wai a komar da kai, to ba za ka koma ba. Wa min wara'ihim barzakhun ila yawmi yub'asun, barzakhu za ka shiga. To wallahi kakka saki ranar shiga barzakhun nan ta zo. A bisa tahaddusi da ni'imar Allah, Shau Al-Harazim yana gaya mana ya ce yanzu ranar tafiya ta zo baka shirya ba. Wannan tahaddusi ne da ni'imar Allah. Za ka tafi ga Allah kuma wai baka gama shiri ba. Domin kake yi a nan dama? Kowa dai ba ya ga tasarrufin yadda duniyar nan take ba. Yanzu kai da ganin wannan zaman da muke yi shine ainul murad. Tituna ma fa ka ga yadda suke ba. Hanyar da ake bi duk baka ga kura kake ba. Me kake yi to a duniyar ma wai? Me ka rabauta ma da shi? Duniyar da wata ran cefa ne ma yaka karasa kuɗin cefa ne? Eh? To duk kai a ganin ka shine ainihin muradin ka wannan abu? Hmm? Ba shi bane. Ko kuma in ka samu dukiyar, kuɗi suna zuwa, kuɗi na zuwa, kuɗi na zuwa, bankuna sun cika da miliyoyinka, sai me kuma? Ka je kan ainul murad? Baka je ba. Wannan ba su ne ma 'yan sahun farko ba. Dan akwai inda za su je ba za su yi komai ba. Ba su ne ainihin muradin ba. Da talaucin da wannan samun duk ba su ne muradin ba. Akwai muradi, akwai abin da ake nufi. Allah, annabi yake nufi. Shugaba shine sirri sirri da shi ake so ranar tafiya ya zama ya ci tsauna a zuciyar kamala. To shi kenan, baka da damuwa, baka da damuwa. Allah ya ƙara mana sansa, ya ƙara mana imani da shi. Duk motsin da za ka yi ka dinga tunawa da annabi. Ina ba da wannan ita shine matashiyar da zan bayar. Duk abin da za ka yi, shugaba ya dinga zuwa zuciyarka.
Wani ya ɓata maka, ka dinga tuno da shugaba don kakka tsallake layin da ake so. Wani ya kyautata maka, tuno da shugaba malam, don kan nan ma ka tsallake inda ake so. Zuciyarka ya zama babu kowa a ciki, ka je kan fa wallahi ma fil qalbi hazzun li ghairihi fa ghairu rasulillahi laysa li ta'lam. Dama mahabba, soyayya, ai na sha faɗa karatunta a nan. Ko me alhubbu? Suka ce ba wani abu ne alhubbu ba, ka ɗau kwano kawai ka cika shi da ruwa, ka cika shi, ka zuba ruwa, ka zuba ruwa har bakin wannan ruwan ya zo bakin kwanan nan ya kewaye shi haka. To a kawo maka wani ruwan a ce kuma zubawa ciki, to ka ɗiga ka ga bai zubo ƙasa ba, to har yanzu ba bai kai muƙamin hubbu ba. Ci gaba da ɗigawa, ci gaba da ɗigawa, za a je jallin da ba guri, ko ba haka ba? Akwai sanda in dai ka ɗiga wani ruwan, wallahi ba zai zauna ba, ƙasa zai sauko. Sai ya ɗebo waɗansu ma wanda su da sun samu gurin, sai ya zubo da su ƙasa, ko ba haka ba? To sannan ne wannan ita shine alhubbu. To in kana so a ce kai masoyi ne, to sai ran da zuciyarka ta kai kamar kwanan, ma'ana ba wanda za ka ɗiga a ciki sai dai sauko ƙasa, ba guri. Shi ne fagairu rasulillahi fa asartu hubbal mustafa duna gairihi wala ummu kulsumin kana maryam. Okay.
Ƙara lafiya.
Allah ƙara mana san annabi. Allah ya biya bukatunmu. Allah ya biya bukatunmu. Wannan safa'i na zuciya shi ake so, shi ake so. An ce a kissa akwai aminai guda biyu. Ɗaya kullum kwana yake na sallah, kullum itai itai, kaga aikin alheri ne. Shi ko ɗayan da an yi ishan nan ya je masallaci ya dawo, in ya zo ya kwanta da asuba kuma zai tashi. Wurin nan zuciyar ɗayan ita dinga gaya masa, ai ni gaskiya ba ƙaramin bawan Allah ba ne, kalli wannan kullum bacci ne aikinsa, kawai ya zo ya kwanta ya dinga bacci. Kullum zuciyarsa tana nuna masa matsayinsa na mai kwanan sallah, tana nuna masa raunin mai kwana yana baccin nan. To wasu suka ce a'a, ai yana kwanciya sai yi mafarki ana cewa ka dinga yi a sannu, bawon yana bacci za ka je ka tashe shi. Wasu kuma suka ce a'a, ai hatifi ma ijir ina sallar yana buga kan nasa a ƙasa yana sallar, ce kai ka yi a hankali, bawon yana bacci za ka takura mar. Yan sallar ta wace zan takura wa wannan mai baccin? To lissafi ya hautsu ne kuma. Ni da nake sallan ma wai in yi a hankali, shi da ike baccin ma wai kan tashe shi. Ai haka ne. Ko wannan kisa bata tabbata ba, ai a halar shugaba ya faɗa. Yanzu nan wani ɗaya daga cikin rijalu ɗan aljanna zai shigo nan. Abai waye wannan malam wanda ya shigo ma ba su taɓa kawo shi a zuciyarsu ba. Ɗan uwansa, abokinsa ya je gidansa ya ce wallahi sai na bibiye shi na gano me yake yi don nima in kama hanya. Aka je gida ya tarar banda baccinsa ba abin da yake yi. Yadda kaga kowa ɗin nan dama tafiyar ba wai ta wannan gangan jikin bace. Wai da me ka samu wannan ne? Ya ce ba in nan zan kwanta ban na jin kowa a raina, ba kowa a zuciyata, ba na jin motsin kowa. Wannan shine rijalu kenan. Har bayan Allah zaka gani tun daga gadin da suka samu ga shugaba haka ne.
An tambayi na Aisha, ya shugaba yake a cikin gida? Ta ce kamar yadda ɗayanku yake a cikin iyalinsa haka yake. Baka ji siffofinsa ba a wato siffarsa a cikin ahalinsa da kansa, duk abin da yake in na hidimarsa ne ma da kansa yake tashi yayi. Yana neman ruwa zai sha sai ya tashi, ba sai ya ce je ki ɗebo ruwa ba, sai ya tashi ya je nemo ruwa ya sha a wurinsa, ya yi shimfiɗa ya kwanta, ya tashi wani ya zo su yi mu'amala da shi. Haka ne, amma tafiya ce ba ta wasa ba ce mala, tsarkin ruhi ne. Allah ka ba mu, Allah ka ba mu, Allah ka ba mu. Mu yi fatiha hadiya ga shugaba.